Amincin Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba kawo muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku ji shugaban kasa Bola Ahmed Tinubu ya mika sunayen sabbin hafsan tsaro ga majalisar dattawa domin tantancewa da tabbatar da su. Idan wannan ne farkon ka ko farkon ki shiga wannan channel, da na subscribe sannan kuma da na kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zaran mun daura. Majalisar dattawan Najeriya ta cimma masaya kan lokacin tantance sabbin hafsan tsaro da shugaba Tinubu ya naɗa. Majalisar dattawan ta matso da ranar da za a gudanar da tantance sabbin hafsoshin tsaro zuwa Laraba 29 ga watan Oktoba maimakon mako mai zuwa kamar yadda aka tsara. Tashar Channel TV ta kawo rahoton cewa shugaban majalisar dattawa Godswill Akpabio ya bayyana hakan a ranar 27 ga watan Oktoba na 2025. Sanarwar ta fito ne bayan Godswill Akpabio ya karanta wata wasiƙa daga shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu. A cikin wasiƙar, shugaba Tinubu ya nemi majalisar ta tabbatar da naɗin sabon babban hafsan tsaron ƙasa, Janar Olufemi Oluyede, da sauran hafsoshin tsaro. Akpabio ya bayyana cewa canjin ranar ya zama wajibi domin baiwa sabbin hafsoshin tsaro damar fara aiki ba tare da ɓata lokaci ba. Shugaba Tinubu ya roki majalisar dattawa da ta yi gaggawar tabbatar da naɗin domin tabbatar da ci gaba da daidaito a tsarin tsaro na ƙasar nan. Jaridar Punch ta ce a cewar sabon jawabin babban kwamitin majalisar zai gudanar da tantancewar a ranar Laraba 28 ga watan Oktoban 2025. Wannan ci gaban ya zo ne kwanaki 2 bayan ganawar sirri da shugaba Tinubu ya yi da sabbin hafsoshin tsaro a fadar shugaban ƙasa da ke birnin tarayya Abuja. Ganawar dai ita ce ta farko tun bayan sauya manyan hafsoshin tsaro da shugaba Tinubu ya yi. A cikin sauyin, Tinubu ya sauke Janar Christopher Musa daga matsayin babban hafsan tsaro tare da mayar da Janar Olufemi Oluyede, tsohon hafsan sojin ƙasa, a matsayin wadda ya maye gurbinsa. Sai dai ya bar Major General EAP Oduneye a matsayin hafsan tsaron leken asiri ta ƙasa. Shugaban ƙasa ya buƙaci sababbin hafsoshin da su nuna bajinta, kishin ƙasa da haɗin kai cikin rundunar soji. To ma sauraro, kar ku manta ku danna subscribe sannan kuma danna kararruwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura.